Assalamu alaikum masu sauraro, amincin Allah ya tabbata a gare ku. Barkanmu da sake saduwa a wannan tasha mai albarka, tashar Kunnen Kanawa, tashar da ta saba kawo muku labarai da nishaɗi da kuma abubuwa daban-daban a nahiyar Afirka da sauran ƙasashen duniya da kuma rahotanni akan abubuwan da suka shafi rayuwa na yau da kullum. A wannan karon za mu kawo muku abubuwa kamar haka.
A Najeriya, za ku ji cewa tsohon shugaban mulkin soja, Janar Ibrahim Badamasi Babangida, ya bayyana dalilin da ya sa ya kifar da gwamnatin Buhari a shekarar 1985. A Gabas ta Tsakiya, za ku ji cewa Hamas ta ƙara sakin fursunoni 'yan Isra'ila biyar da take riƙe da su a Gaza. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Tsohon shugaban mulkin soja, Janar Ibrahim Badamasi Babangida, ya bayyana cewa canjin shugabanci ya zama wajibi saboda yanayin halin da ƙasa ta shiga na taɓarɓarewa, kuma damuwar mutane game da makomarsu tana ƙaruwa a kowace rana. Na yi ta nazari kan yadda muka kai wannan mataki a tarihin ƙasarmu da kuma yadda na tsinci kaina a wancan hali. Tun farkon shekarar 1985 jama'a sun fara jin tsoron abin da zai faru da Najeriya. Yanayin ƙasa ya ƙazance cikin matsala da barazanar manyan shugabannin sojoji. Sun fahimci cewa manufar juyin mulki da muka yi a shekarar 1983 ta gaza cimma nasara. Idan sojoji sun rabu, to ƙasa gaba ɗaya za ta rushe, kuma sakamakon hakan yana da matuƙar firgitarwa. Ra'ayoyi sun fara rarrabuwa tsakanin sojoji, wanda hakan ya maye gurbin haɗin kai da muka yi a Disambar shekarar 1983. Sojoji, waɗanda su ne suka rage a matsayin ginshiƙin haɗin kan ƙasa, sun fara shiga rukuni-rukuni. Wajibi ne a yi wani abu don ƙauracewa durƙushewar ƙasa baki ɗaya. Babangida ya bayyana cewa babban tsoron da nake da shi shi ne idan sojoji suka rabu, hakan zai haddasa barazana mai muni ga Najeriya. Shugaban da ya gabace ni, Manjo Janar Muhammadu Buhari, da mataimakinsa Birgediya Tunde, sun ware kansu daga sauran sojoji ta hanyar mai da mulki kamar nasu, wanda hakan ya jawo gaba tsakanin fararen hula da sojoji. 'Yancin mutane da haƙƙoƙinsu na asali suna ƙara ƙaruwa ana take su. A matsayina na soja da ya kamata in farfaɗo da rayuwar mutane, sai dai muka ƙara tsoratar da su ta hanyar dokoki masu tsauri. Gwamnati da ake sa ran za ta zama abin amincewa ga sojoji baki ɗaya, sai ta koma ta wasu mutane kaɗan masu mulki a duniya. Kamar yadda juyin mulki ke faruwa, canjin mulkinmu ya biyo bayan ƙara yawaitar rashin jin daɗin mutane. Talakawa na fuskantar matsananciyar wahala na tattalin arziki. Rayuwar jama'a tana ƙara taɓarɓarewa, kayayyakin amfanin yau da kullum sun yi ƙaranci, hanyoyin kasuwanci sun shiga matsala. Dokoki masu tsauri sun haddasa take haƙƙin mutane, har ana tsare su na tsawon lokaci ba tare da wani bincike ba, sau da yawa don laifuffuka ƙanana. Hukuncin da aka keɓe ga laifuffukan ƙasa ya zama na hukunci kawai ba tare da la'akari da adalci da gaske ba. A matsayina na babban hafsan sojojin ƙasa, sojoji da yawa suna matsa mini lamba don nemo hanyar da za ta mayar da gwamnati kusa da jama'a don kada mu rasa ƙasa baki ɗaya. A wasu lokutan kima da darajar sojoji suna shan suka. Wata matsala ta ladabtarwa da ta shafi wasu manyan sojoji an warware ta ba tare da bin tsarin soja ba. Maimakon a jira rahoto daga shugabannin soja, sai aka kori waɗanda abin ya shafa daga aiki ba tare da an ba su damar kare kansu ba. Na nuna damuwa da irin wancan zalunci da rashin bin ƙa'ida. Na shaidawa wasu manyan abokan aiki cewa na fi so in yi murabus daga aiki fiye da in ci gaba da kasancewa a matsayin babban hafsan soja na ƙasa ba tare da damar yin tsari a cikin yanke hukunci ba. Sakamakon haka aka sanya ni ƙarƙashin tsauraran bincike, inda aka fara bibiyar sadarwata da iyalina. Wannan matsin lamba ya kai ga yanke shawarar da manya da matsakaitan sojoji suka yi na sauya shugabanci. Wannan an kammala shi ne cikin lumana ba tare da zubar da jini ba a daren 26 ga watan Agus ɗin shekarar 1985. A ranar 27 ga watan Agus shekarar 1985 na karɓi ragamar shugabancin ƙasa tare da sanin ƙalubalen da ke gaba.
Ban kasance cikin ruɗani ba game da alƙiblar da ya kamata na bi don ceto ƙasa. Na daɗe ina nazari da shawarwari da 'yan ƙasa daga sassa daban-daban. Sabuwar gwamnati ta zo da niyyar kawo ƙarshen rikicin siyasa da tarihin rashin kwanciyar hankali a ƙasa. A jawabina na farko na bayyana hakan. Tun bayan samun 'yancin kai, ƙasarmu ta fuskanci sauye-sauye masu ƙalubale da nasara. Mun taɓa zama ƙasa mai girma, amma mun koma ƙasa da ta ruɗe mara tabbas. Baiwa da albarkatu da Allah ya ba mu an yi watsi da su, rashin tsaro da rashin tabbas sun zama ruwan dare a rayuwarmu. Wannan shi ne tarihin da Ibrahim Babangida ya sanar akan juyin mulkin da ya yi wa shugaban ƙasa Buhari. Haka zalika, ƙungiyar gwagwarmaya ta Falastinawan Hamas a yau Asabar ta saki jimillar 'yan Isra'ila biyar a karo na bakwai na musayar fursunoni ƙarƙashin yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza da aka cimma. Tun da farko dai Hamas ɗin ta miƙa 'yan Isra'ila biyu a Rafah, sai kuma a yanzu ta miƙa 'yan Isra'ila uku a Nuseirat da ke Gaza. Akwai sauran ɗan Isra'ila ɗaya da ake sa ran miƙawa an jima kaɗan ga ƙungiyar Red Cross, wanda ita ce ke shiga tsakani. Duka a nan muka kawo ƙarshen labaran. Ku ci gaba da bibiyan tashar mu mai albarka domin samun bidiyon mu masu asali da inganci. Wannan ita ce channel ta farko da ke kawo muku dukkanin abubuwan da ke faruwa a nan cikin gida da kuma ƙasashen duniya. Kunnen Kanawa, ƙara da ɗaya ka sha labari. Idan wannan karan shine karan ku na farko, ku daure ku danna mana alamar subscribe, comment, like and share domin samun abubuwan da za mu kawo muku a kowace rana da ma sauran shirye-shiryen Kunnen Kanawa. Taku ci.